نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Nurul Albab na Sheikh Usman bin Fodiyo ko Sheikh Usman Dan Fodiyo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rahama. Muna cikin fasali da malam yake magana akan wasu irin fitintunu waɗanda suka addabi ƙasar Hausa a wancan lokacin da malam ya yi rubutu. Malam yake cewa wa minha ay al-umur allati ammat biha ammat al-balwa biha fi hadhihi al-bilad. Yake cewa har yanzu daga cikinta, ma'ana al'amuran da suka zamo ruwan dare a wa'innan garuruwa na ƙasar Hausa, yake cewa itharu ghairil muhim mithli salawati layali wal ayyamil fadila wal amali bil riwayat al batila. Yake cewa shine fifita wasu salloli da ake yi ko fifita abin da ba shi ba ne mai muhimmanci. Yake cewa mithli salawatin layali, kamar misalin salloli da ake yi a wasu dararra da kuma wasu irin kwanaki alfadila wanda suke masu alfarma, wala amali bil riwayatil batila, da aiki da hadisai waɗanda suke na ƙarya, wa tarkil wadihil ilm, da barin hadisai ko ayyuka da hadisai waɗanda suka zo da a hadisai suka zo da shi wanda yake ƙarara a fili, wanda yake suke hukunta ilimi. Mithli salati awwali khamis, irin wa'annan salloli wa'inda ake yin sha irin wa'annan sashi na dararra wanda babu hadisai na ainihin babu hadisai ingantattu da suka zo da shi, kamar yin sallah a farkon Alhamis na watan Rajab, wadda a wancan lokacin malam yake bayani akwai irin wa'annan bidiyoyi. Za ka samu idan Alhamis ɗin farko na watan Rajab ya zo, akan yi salloli a wasu abin a wannan daren. Yake cewa wa lailatin min nisfi Sha'ban, da kuma yin sallah a ainihin daren rabin Sha'ban. Duka wa'annan hadisai sun zo da shi, amma hadisai ne wanda suke mawdu'ai, hadisai na ƙarya wanda ba su inganta ba. Malam yake cewa wa lailati 27 min Rajab, da kuma yin sallah a daren 27 na watan Rajab. Malam yake cewa duka wa'annan hadisai ne wanda suka zo na ƙarya a ciki. Haka nan wa wada'i Ramadan, da yin sallah na yi ma Ramadana ban kwana. Idan aka ce Ramadana yana ƙoƙarin tafiya, sai a ce za a yi wani sallah na musamman domin yin ban kwana ma Ramadan. Malam yake cewa duka wa'innan ainihin wato babu wani hadisi wanda ya zo wanda yake fa'idantar da ilimi. Wa'innan hadisai ne na ƙarya aka samu wasu su suka zo suke bayani a kansu. Don haka kuma dukkanin hadisi da yake ma wanda yake da'ifi ba aiki da shi, bare hadisi wanda yake mawdu'i. Malam yake cewa wa salati yawmi Ashura, da yin sallah a daren Ashura, shine ranar 10 ga watan Muharram. Nan ma a wancan lokacin malam yake bayani cewa ana yi wa salatil qabri, da yin sallah a kabari, wa salati til qabri alwalidain, ko wa salati qabri alwalidain, da yin sallah a kabarin iyaye. Sai mutum ya je samu kabarin iyayensa ya salloli a wurin. Wa salatil usbu, da wasu sallah da ake yi a sati sati. Sai a ce wannan satin za a yi raka'a kaza, za a karanta Fatiha kaza da sura kaza da kaza, da sifa ne wani ambatacce da wasu ainihin wato surori na musamman da ake yi. Malam yake cewa kulli yawmin wa lailatin, a kowane wuni da kuma dare. Malam yake cewa yukhassu bima yuf'alu fihi, wanda za a keɓance wa'innan kwanakin ko dararran da wasu ayyuka da za a aikata. Wa kullu dhalika mawdu'un makdhubun. Malam yake cewa duka wa'innan ƙarya ne, ainihin kuma hadisai da suka zo akan wa'innan Hadisai ne wanda suke mawdu'ai. Ma'ana hadisi mawdu'i shine al-mukhtalaq, wanda aka kirkiro aka jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alhali manzon Allah bai faɗa ba. Da haka malam yake cewa mawdu'un, hadisai ne na ƙarya, makdhubun, wanda yake alar rasuli sallallahu alaihi wa sallam, wanda aka jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Irin wa'annan sashi na wa'annan bid'o'i har yanzu wasu suna nan, sai dai wala Allah ya sha bamban kila daga wani wuri zuwa wani wuri. Musamman mu dai a nan wa'inda suke nan shine misali a Ramadana sai a ce ranar dare kaza akwai nau'in sallah da za a yi raka'a kaza, a za a karanta Fatiha da alam na shara kafa kaza, a raka'a kaza an dago daga ruku za a yi kaza. Akwai irin wa'annan har yanzu ana yin su. Ko a garin nan ma akwai masallatai da za ka ji cewa suna rabawa. Na ji da kunne na, sai a ce yau daren 10 kaza ko daren 20 da kaza za a yi raka'a kaza, za a karanta kaza. Wallahi babu ainihin wato hadisi ingantacce a kai. Wata ran na tafi Kano ina binciken littattafa, sai na samu irin wannan littafin na siye shi. Wani littafi ne da aka buga shi a nan ma Kaduna, wanda aka tara wasu irin hadisai wanda babu wani hadisi ƙwaya ɗaya ingantacce. Hadisai ne mawdu'ai, hadisai na ƙarya a ciki. Amma kuma gashi an zo ana sa mutane suna yin shi da sunan ibada. Wannan babu hadisi ingantacce da ya zo da irin wa'annan. Iyaka dai sallah a watan Ramadana da ma dukkanin shauran ibada an kwaɗaita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya tsayuwar Ramadana yana mai imani da Allah da kuma neman ladan haka, to da ikon Allah an gafarta masa kurakuransa. Amma a ce ga abin da za a karanta raka'a kaza kaza, duka wannan manzon Allah bai kayyade ba. Iyaka in ma za a kawo sa hadisai ne akan maganar sallar dare, wala Allah kawo hadisin na Aisha da take cewa manzon Allah bai kasance yana karawa akan raka'a 11 ko 13 a Ramadana ko a wajen Ramadana ba. Da haka waɗannan su ne abin da suka tabbata da kuma hadisai wanda suke ingantattu. Kullum abin da ya kamata shine ka tsaya kan hadisi wanda yake ingantacce, aikin da yake da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da koda hadisai sun zo kila wala Allah hadisan ba su inganta ba. Matukan babu hadisi ingantacce ko ayan Qur'ani da ya ishara kan ibada, kullum abin da ake faɗa shine wannan ibada bai zai taɓa zamowa karɓaɓɓe ba. Kamar yadda Nana Aisha ta rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Dukkan wanda ya aikata wani aiki babu umarninmu a ciki, babu Qur'ani da ya ishara zuwa gare shi, babu hadisi, kuma ana nufin samun lada a wurin a kansa, manzon Allah yake cewa fa huwa radd, wannan aikin an mayar ma wanda ya kayansa, babu lada bi ma'ana a kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Malam yake cewa wa minha, har ila yau daga cikin wa'innan al'amura wanda suka zama ruwan dare a ƙasar Hausa, ay al-umuri allati ammat al-balwa biha, yake cewa fi hadhihi al-bilad, a wa'innan garuruwa na ƙasar Hausa, shine tatabbu'ul fada'ili wa anwa'il mandubat, shine bibiyan falaloli da za a samu a ce abu kaza yana da falala kaza, abu kaza yana da falala, ko kuma wata rana abi abu wanda yake mustahabi ne ma shar'an, ko kuma wanda aka sanya shi wato ya zama mustahabi, ko a ce abu kaza yana da falala kaza, wadda kila wala Allah babu wani hadisi ko kuma ayan Qur'ani da ya magana a kai, ko kuma ya zama cewa a bi wannan abun saboda falala da aka ainihin ambata, sa'annan wannan falalan kuma ya shagaltar da mutum ga barin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta masa. Malam yake cewa wa tawahhumun najati, mutum ya ruɗu da cewa zai samu tsira idan ya aikata wa'innan abubuwa, nau'i na ainihin ayyuka wanda suke masu falala ɗin, mutum ya dinga ruɗuwan cewa zai samu kuɓuta biha da irin wa'innan ayyuka. Kaga wannan ƙara na irin karatun da muka yi kwanan nan, misali salatul fati da ake cewa idan mutum ya karanta yana daidai da karanta alkur'ani sau 6,000. Kaga babu dalili akan haka, kawai an ruɗa mutane ne da falalan da ke ciki. Amma akwai hadisi da ya zo da shi manzon Allah ma hasali bai sani ba, hatta waɗanda suka kirkiro sun tabbatar da cewa wanda ya zo da salatin ko aka so je a bakinsa ya zo ne a wasu shekaru aru aru bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana cikin wasu littattafan su sun yi ƙarya cewa manzon Allah ne ya zo a bacci ya karantar da shi.
Ko kuma ya roƙi Allah ya bashi wani salati wanda ya fi dukkanin salatai da annabawa suka yi da dukkanin wani mutanen kirki suka yi, wanda ya fi falala. Sa'annan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taho mai da shi a wani littafi na haske. Duka wannan babu hadisi wanda ya zo akan haka.
Dan haka irin wa'annan shine abin da malam yake ishara a kansu, mutum ya ruɗu da wani abu wanda aka sanya mai wani falala wadda kuma babu ainihin wato nasi a kai. Mutum yana ruɗuwa da wa'annan ayyukan da tunanin cewa zai samu tsira. Malam yake cewa ma'a baqa'ihim ala muharramat, tare da kuma zaka samu mutum ya doge akan ayyuka wa'inda suke na sako da suke haramun ne. Mutum yana aikata falala. Akwai nau'ukan salatoci wanda suka zo a littafin sufaye, misali na Tijjaniya, da ake cewa idan mutum ya karanta wannan salatin guda ɗaya, to da ikon Allah za a bashi dukkanin ladan dukkanin wani salati da dukkanin wani addu'a, har ma mutum ya zo ƙila bi bashi. Har ma a wani lokaci ma za a ce in ka karanta abu kaza, to da ikon Allah sai ma ka haɗa da wasu 'yan ƙananan saƙo, in ba haka ba sai su koma suna ci maka ladan kyawawan ayyuka. Kaga duka wa'innan wani abu ne da ake ɗora mutane a kai, a sa mutane suna aikata saƙo tare da cewa wai sun aikata wani abu mai falala wadda sun samu dukkanin lada, wadda idan ma ba su aikata wa'innan miyagun ayyukan ba, wannan aikin zai koma ya dinga cin ladan kyawawan ayyukansu. Kaga wannan bai zai taɓa yiwuwa ba a ce wai addinin musulunci ya zo da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauwaƙe. Malam yake cewa a ma'a baqa'i ala muharramat wa dhunub, mutum ya kuma doge akan sako da laifuffuka. Yake cewa la budda minhu min izalatiha hatta anna kathiran minhum yu'attilu al-fara'ida. Malam yake cewa irin wa'annan ya zama dole, babu makawa a gusar da su. Hatta anna kathiran minhum, har ma sautari zaka ga yawa daga cikin irin wa'annan, yu'attilu al-fara'ida, zaka ga ya yasar da abin da yake farilla ne a kansa. Wa yukthiru nawafila, sai ya yawaita ayyuka wanda suke nafilfili ne, ya bar farilla ya kama abin da yake nafila. Malam yake cewa wa yusari'u ilaiha, kuma yana gaggawa zuwa ga wannan abin da yake nafila ne amma ya bar farilla. Malam yana nuna mana cewa idan aka ce ga farilla ga nafila, to abin da mutum zai himmato a kai na farko shine abin da yake farilla a kansa. Kamar yadda ya zo a hadisi da Abu Hurairah ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bi shay'in min an-nawafil hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, har zuwa ƙarshen hadisi. Muhallin shayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya gaba da masoyina, masoyina waliyina, to ya sani cewa na shelanta yaƙi tsakanina da shi. Wane ne masoyin Allah? Wane ne waliyin Allah? Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah su ne wanda suka yi nagartaccen imani, sa'annan kuma suka kasance suna kiyaye dokokin Allah. Dan haka Allah yake cewa duk wanda ya zamo haka, idan kai adawa da shi ba akan abin da yake haƙƙi bane, to Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa to ka sani ka shelanta ainihin yaƙi ne tsakaninka da Allah. A ƙarashin hadisin, wanda shine dalilin kawo hadisin, manzon Allah yake cewa, ko Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, hadisi ne wanda yake ma qudsi, yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai zai samu kusanci na da wani aiki ba sama da aikin da na wajabta a kansa. Ma'ana babu wani aiki da zaka samu kusancin Allah a kai sama da abin da yake farilla ne a kanka. Tukunna bayan wannan sai manzon Allah yake cewa bayan farilla, ko Allah yake cewa bayan haka bawa bai zai gushe ba yana ainihin neman kusancin Allah ta hanyar aikata nafilfili doriya akan farillai, har sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaunace shi. Dan haka kenan wannan hadisin ya nuna mana cewa akan gabatar da farilla akan me? Akan abin da yake nafila. Haka nan kuma hadisin nan da yake shahararre wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idan aka tsayar da sallan farilla na jami'i, to babu kuma wani sallan nafila a lokacin da aka tsayar da sallan farilla. Ba za ka zo ka buɗe wani sallan nafila alhali gashi nan an tada abin da yake farilla ba.
Domin farilla ɗin gaba yake da ainihin wato nafila. Don haka malam yake cewa zaka ga irin wa'innan suna yasar da abin da Allah ya farlanta a kansu, suna aikata wasu ayyuka wanda yake na nafilfilu. Kula da wannan. Maluma suka ce misali a lokacin Ramadana, idan har kasancewa in kai sallan dare na Ramadana, misali tahajjud, wannan zai baka dama kila ko zai hana maka daman ka fito ka sallaci sallan asubahi a jami'i, to wanda ka kwanta ka yi baccinka, ka tashi cikin ainihin wato nishaɗi da kuzari, ka zo ka sallaci sallan asubahi. Domin sallan asubahin farilla ne akan ka, shi wa tahajjudi wanda yake shi kuma wannan nafila ne. Don haka ba za ka je ka yi sallan tahajjud sa'an nan kuma ka zo ka yi ta bacci kila har sai rana ya fito ko ka rasa sallan jami'i ba. Don haka abin da yake farilla ana gabatar da shi akan abin da yake nafila ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu. A gaba malam yake cewa wa minha ay al-umuru allati ammat balwa biha, har yanzu daga cikin al'amuran da suka zamo ruwan dare a ainihin wato ƙasar Hausa, fi hadhihi al-bilad ma yaf'aluhu al-juhalu min dhabhi shabab ko min dhabhi al-ashbab. Haka nan yana daga cikin irin wa'innan ayyukan abin da jahilai suke aikatawa na ainihin yankawa, ainihin wato yankawa matasa, yankawa matasa. Wannan kuma wasu ayyuka ne wadda al'adu ne wadda suka keɓanci ƙabilan Fulani a wancan lokacin, wadda malam yake ishara zuwa gare shi. Za ka samu idan Bafulatani a lokacin ya kai shekara 33, akan ɗauke shi a kai shi sahara ko bayan gari, sai a je ainihin wato a yi mai yanka a wurin, ko a azabtar da shi da nau'i na wasu azaba haka, wani lokaci ma da wuta. Duka wannan akwai irin wa'innan al'adun wanda malam ya yi amfani yake ainihin ishara zuwa gare shi. Idan wanda yake da littafin can ya koma ƙasa, zai ce ai shabab, ai malam yana nufin yanka wa matasa, yanka wa matasa. Wa kana min adati shab, yake cewa yana daga cikin al'adu na matasa alfulani, na Fulani, shine an yuzbaha lahu, a yi masa yanka zabiha na ainihin wani abun yanka, inda ma ya bulugu 33 aman, lokacin da ya kai shekara 30 da ainihin uku min umrihi, daga shekarunsa. Yake cewa li iqtila'ihi min al-fasadi wal jara'im. A wayannan lokutan a al'adun shine idan aka yi ma mutum a wannan lokacin da ya kai shekara 33, to ana tuna ce ana ganin cewa yanzu ya zamo mutum, yanzu dukkanin wasu sharholiya da da yake yi da wasu barin sallah da su menene, yanzu ya zamo mutum ya wai a wannan lokacin. Kaga wannan jahilci ne karara. Shi yasa malam yake cewa ma yaf'aluhu juhal. Abinda aka sani a shari'a shine akan buɗe ma mutum fayil ɗinsa ne a lokacin da ya balaga. To amma a lokacin in mutum ya kai wannan shekarun balaga duka ba a itibarinsa har sai ya kai wa'innan kwa shekaru 33, sannan ya zamo mutum. Don haka ana sa rai ya zamo dattijo, ya kiyaye dokokin Allah, ya kiyaye dukkanin wasu alfarma, hurumi na shari'a da kuma abin da zai zubar masa da mutunci. Na'am, malam yake cewa limtishati sha'ri ru'usihim, a lokacin kuma za a yi musu aski ko a taje musu gashin kansu, wa dhabhi liman ja'a ila al-baqar wal ghanam ghariban. Hakanan idan aka samu wani wanda ya zo wurin wani saniya, wurin shanunsu ko wasu dabbobinsu, wanda yake ainihin wato bako, to duka akan yi irin wa'annan wanda ba a san shi ba. Yake cewa wa ta'dibus subyan, da kuma wani hanya da suke bi wai na ladabtar da jarirai, ala uquqil walidai, dangane da tauye haƙoƙin iyaye, wa adam ihtiramil kabir, da rashin girmama babba, bil af'ali allati la tajuzu shar'an, ta hanyar yin wasu ayyuka wadda a shari'a irin wa'innan ba su ainihin wato dace ba. Malai yake cewa li'annahum yamshuna ma'a subyan, suna tafiya da yara ƙanana, ila sahara, zuwa ga ainihin sahara, wa yuqiduna naran, sai su ainihin wato kunna wuta, kathiratan, da yawa, wa yu'addibunahum hunaka, su ladabtar da wa'innan yaran da wuta a can ainihin wato a daji. Duka wa'innan kabilan Fulani ma yana bayyana cewa sun yi, tare da cewa ainihin wato kamar yadda ya zo a hadithi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito, hadisin Hamza bin Amr al-Aslami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'adhibu bin nari illa rabban nar, babu wani wanda zai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Dan haka ma a lokacin da Sayyidina Ali bin Abi Talib ya yi hukunci ma ainihin wato Khawarij, har ma aka kona wasu daga ciki, wasu sahabbai suka yi mai inkari, irin su Abdullahi dan Mas'ud,
Suke cewa sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda yake azaba da wuta sai ainihin wato ubangijin wuta, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ma ya ce wannan jahilci ne irin wa'annan ayyuka da suka kasance suke aikatawa. Bil af'ali allati la tajuzu shar'an, ta hanyar ayyuka wadda ba su abin nan ainihin wato ba sa halatta a shari'a. Wa hadhihi al-af'alu khassatun bil qabilati al-fulaniyya. Malam yake cewa wannan al'ada da ya ambata a ƙarshe ɗin nan, yake cewa wasu al'adu ne waɗanda suka keɓanci ƙabila na Fulani fi hadhihi al-bilad, a wa'innan garuruwa kenan. Wannan malam yana maka ishara tunda yana magana ne akan al'adu waɗanda suka zama ruwan dare a ainihin ƙasar Hausa kenan. Wannan yana ishara ko nuni ne zuwa ga ainihin wato Hausa Fulani sun daɗe can a cakuɗe kenan. Tunda malam yana maganan ƙasar Hausa ne, sai shigo da Fulani saboda auratayya wanda yake da daɗiya a tsakani. Fi hadhihi albilad wa hiya haramun. Malam yake cewa wannan aiki da wannan irin wa'annan al'adu na azabtar da ainihin wato yara da wuta, malam ya ce wannan haramun ne kitaban wa sunna, ta hanyar Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ijma'an, da kuma ijma'in wato musulmi. Sai malam yake cewa wa minha, har ila yau daga cikin irin wa'annan al'amura allati ammatil balwa biha, wadda suka zama ruwan dare, musibu da suka zama ruwan dare fi hadhihi bilad, a garuruwan nan na hawa ƙasar Hausa, shine ikhtilatur rijali bin nisa'i fil aswaq, cuɗanyan maza da mata a cikin kasuwanni. Malam yake cewa yana daga cikin musibu wanda suka game ainihin wato ruwan dare kenan. Malam yana so ya gaya maka cewa cuɗanyan maza da mata wannan ainihin wato wannan haramun ne. Wa turuqat, da ma a hanyoyi, wanda yanzu ma an mayar da shi ibada, kuma muna gani cuɗanya a cakuɗu maza da mata ana kewaye hanyoyi ko garuruwa ana cewa hakan ibada ne. Wa adamu ihtijabil mar'a, da rashin sanya hijabi na mata. Dangane da cuɗanya na maza da mata, wannan haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yake cewa la yakhlu wanna rajulun bi imra'atin illa ma'a dhi mahram, kada mutum ya ainihin keɓanta da wata mace sai tare da ma'abocin haramcinta. Hakanan dangane da abin da ya shafi hijabi, kamar yadda malam yake cewa wa adamul ihtijabi mar'a, da rashin sanya hijabi ainihin wato na mata, yake cewa ko kuma ɓoyan mata. Hijabi a nan ba hijabi na sutura ba malam yake magana, shine ainihin sanya shamaki tsakanin mata da ainihin wato maza, wadda zai zama kila malam yake cewa an akhi zawjiha, wadda rashin sanya shamaki tsakanin mace da ɗan uwan mijinta, wadda mun sani wannan al'ada wadda mun tashi mun gani ana cewa wasan ƙanin miji, shine abin da malam yake ishara zuwa gare shi. Wannan kuma ba musulunci ba ne, domin ya zo a hadisi wadda Uqba bin Amir ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne a Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, yake cewa iyyakum wad-dukhulu ala nisa, na muku ina muku kashedi da jan kunni game da shiga cikin mata. Sai wani mutum sai ya tashi daga cikin mutanen Madina sai yake cewa ya Rasulullah, afara'aita alhamwa, to ka bani labari game da ainihin wato dan uwan miji, shine alhamu, shi fa zai iya shiga cikin ainihin wato matan dan uwansa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhamul maut, yake cewa ai dan uwan miji mutuwa kenan. Manzon Allah yana kashedi kada ya zama cewa ƴan uwan maza su dinga shiga kan ainihin wato matayen aure. Don haka wannan sai ya tambaya, to ya ma'aikin Allah, ko in ce manzon Allah yana hani kada a dinga shiga, wadda mun tashi da farkon da a wannan na sunna da muka gani akwai gidajen jan da da yawa ainihin wato hatta yaron da bai balaga ba ma kai tsaye bai zai iya shiga gidan ba na Ahlus sunna. Amma yanzu karantarwa ne na musulunci, amma yanzu da ikon Allah mun yi sako-sako, an yi sako-sako a kai. Za ka samu ba kowa ne zai zo ya shiga gidan Ahlus sunna ba, kamar yadda muka tashi muka gani haka a ainihin wato al'umma wanda suke Ahlus sunna, ko da a nan garin mun tashi mun tarar da haka. Amma yanzu kusan za ka ce irin wannan abin nan ɗin aiki da wannan sunna ɗin ya kawo sai ya gidaje kaɗan kawai. Wannan mutum ya ce to ya ma'aikin Allah, ɗan uwan miji fa shi bai zai iya shiga wurin matan ɗan uwansa ba? Manzo Allah ya ce mutuwa kenan. Maluma suka kwata fassara ma'anan abin da manzon Allah yake nufi da cewa mutuwa kenan, yake su wasu suka ce ma'ana
Mutuwa yakan zo ya ɗauke ka ne a lokacin da ka sakankance, kila baka tunaninsa ba, kawai sai zo maka fuja'atan, baka yi tsammani zaka mutu a wurin ba. Hatta wanda yake gadon lafiya, rashin lafiya ko gadon ciwo ko asibiti, zaka samu wani ba a mai tsammanin mutuwa, kawai sai ka ji mutum ya tafi. Bare ma mutuwa irin na wannan lokacin, fuja'a, sai ka ji kun kwana da mutum ko dare an waye gari baya nan, an hira da shi amma ba a waye gari ba. To irin wannan ba zata da mutuwa ke yi, manzon Allah yake cewa to ai dan uwan miji mutuwa ne, sai ya kwatanta shi, kana gani ka amince masa, shi ko da yaushe yana iya shiga, sai kuma da ikon Allah sai ya baka mamaki ko ya baka takaici, sai abin da ake tunani ga wani na nesa sai ya faru da shi kuma a cikin gida. Da haka manzo Allah ce dan uwan miji a mutuwa kenan. Hadisi ne wanda yake ingantacce a cikin ainihin wato Sahihul Bukhari, hadisin Uqba dan Amir. Dan haka malam yake cewa wabni ammihi, dan uwan miji, da kuma wabni ammihi, da dan baffansa, aw sahibihi, ko abokinsa, wa kashfil aura, da buɗe al'aura, buɗe tsiraici, min al-hara'iri wal ima, daga ainihin mata wadda suke 'ya'ya da kuma mata wadda suke bayi. Ana buɗe tsiraici a irin wancan wanda har yanzu ma wannan bai kawo ba, har yanzu ana gani. Kaga ainihin mace ta sa kaya amma kuma bai rufe abin da musulunci ya umarni a rufe ba, dukkanin ainihin wato shape ɗin jikinta kana gani. Wani ma suturun har launin fata kana iya gani, domin kalan ɗinkin da aka yi baya rufe tsiraici. Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi a Muslim, hadisin Abu Huraira, manzon Allah yake cewa sinfani min ahli nari lam arahuma, wasu sifofi guda biyu na 'yan wuta, manzon Allah ce ni dai ban gan su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa nisa'un kasiyatin ariyatin ma'ilatin mumilat ru'usuhunna ka'amthilatil bukhtil ma'ila, ka asnimatil bukhtil ma'ila. Manzo Allah ya ce siffofi guda biyu na 'yan wuta wanda ban gani ba. Daga ciki manzo Allah yake cewa nisa'un, mata, kasiyatun, wanda suke sanye da sutura amma kuma ariyat, suna tsirara. Sun sanya sutura amma tsirara, domin abin nan a suturan bai rufe tsiraicinsu ba, bai rufe abin da ake buƙata ya rufe ba. Manzon Allah ya ce karkatattu masu karkatarwa, ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila, kawunan su kaman tozan raƙumi. Imamu Muslim, wani abin da yake yaban mamaki na ga yadda ainihin wato Imamu Muslim ya ishara a ko Imamu Nawawi da ya zo sharhin wannan hadisin a cikin Sahihu Muslim, sai yake cewa ma'anan ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila, yake cewa suna kitsa gashin su ne su kudunduna shi yayi tozo kaman tozon raƙumi. Ka ce irin abin da yanzu ake cewa wai a cuce gara ko a cuce maza. Shine abin da Imamu Nawawi yayi ishara ya fassara ma'anar ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila. Na'am, wasu maluma suka ce a'a, su suna fahimtar yadda ainihin wato raƙumi yana tafiya doronsa ke rangaji, haka su ma irin wa'annan matan za su dinga rangaji akan titi suna ainihin rangwada, wadda kuma bai halatta ba sai ga ainihin wato mazajensu. Da haka wannan sifa ce ta 'yan wuta, kaga mace ta zo babu hijabi ko ta sanya sutura amma kuma suturan bai rufe tsiraicinta ba. Don haka wannan 'yan wuta ne, sifa ne na 'yan wuta, kuma ya zama wajibi akan maza da iyaye su ainihin wato kiyaye iyalansu akan irin wa'innan al'adu ko irin wa'innan munanan ɗabi'u wanda yake kai mai yinsa zuwa ga wuta. Bisa ga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku waɗanda kuka yi imani ku kare kanku da iyalanku ga barin shiga wuta. Tunda manzon Allah ya siffanta wannan sifa da su cewa sifa ne na 'yan wuta, to ya zama wajibi ka kare iyalanka da kuma ainihin wato waɗanda suke ƙarƙashinka ga irin wannan mummunan ɗabi'a wanda yake kai mai yinsa zuwa ga wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare. Malam yake cewa wa minha ayil umuri allati ammatil balwa biha, har ila daga cikin irin wa'annan fitintunu da suka game garuruwan Hausa, yake cewa fi hadhihi bilad, a wa'annan garuruwa na Hausa, ma yaf'alunahu min al-bid'ati muharrama, irin abubuwan da suke aikatawa na bidi'o'i wanda suke muharrama, wanda suke na haramu. Na yi bayani a baya farkon karatun littafin cewa bidi'a ana kasa shi ainihin wato kaso daban-daban. Akwai bidi'a mukaffira, bidi'a wacce take kafirtar da mai yinta. Akwai bidi'a muharrama,
Biɗa wacce take haramun ne, akwai kuma wacce take makruha, wacce take abin ƙyama, bai kai matsayin kafirta, baya kafirta mai baya fitar da mai yin shi zuwa ga daga da'irar musulunci, bai kuma kai matsayin haramun ba, amma makaruhi ne. Duka wa'innan kuma dukkaninsu manzon Allah ya ce ya musu kuɗin goro, yake cewa wa kullu bid'atin dalala, dukkanin biɗa bata ce, tare da an kasa amma dukkaninsu bata ne. Da haka malam yake cewa indal khitan, daga cikin irin wayannan bidiyoyin shine wanda ake indal khitan, a wurin kaciya, shaye wa ainihin wato yara, wal walimatin nikah, da kuma walima da ake yi na aure, duka an shigar da bidiyoyi a ciki. Wal aqiqa, da kuma wurin yi ma yaro suna yanka, shine aqiqa, yanka da ake ma yaro idan aka haife shi yana jariri. Yake cewa was sadaqati lil mayyit, da yin sadaka da ake yi na ainihin wato mamata, wa ghairi zalika, da wani haka, min mawdi'i ijtima'ihim, daga wuraren da ainihin wato Hausawa suke haɗuwa ainihin wato a irin wayannan lokutan. Idan aka yi ma ainihin wato mutum kaciya, a zo a haɗu a lokacin walima, a shigo da bidiyoyi, lokacin abin da ake kira aƙiƙa a canza shi ya zama wani abu na daban. Aƙiƙa shine yanka da ake yi na abin da ranar bakwai, da kuma yin sadaka ma mamaci, keɓance wasu kwanaki kamar yadda wala'alla za mu ji malam zai ambata can gaba, da ainihin wato sadakan bakwai da ake yi. Duka malam yake cewa wa'annan bidiyoyi ne kuma haramun ne. Ma'ana aƙiƙa nan ishara ne zuwa ga suna, abin da ake yin shi wanda aka shigar da bidiyoyi ciki, da kuma ainihin kaciya. Duka a gaba malam zai sake bayyana irin bidiyoyin da aka shigar na kaciya, da kuma abin da ya shafi na ainihin suna, da kuma sadakan bakwai da ake yi. Malam yake cewa wa ghairi zalika, da wani haka. Duka wayannan babu wani hadisi akai irin bidiyoyin da malam yake magana da aka shigar, wanda za mu tare su a gaba insha Allah. Malam yake cewa mimma la yahsunu, cikin abin da baya ainihin wato kyau a yi. Li'anna al-bid'ata tazidu bi qadari ijtihadi ahli al-bid'a, domin ita biɗa kullun tana ƙaruwa ne ta hanyar himma da ƙoƙarin 'yan biɗa, kamar yadda muke gani yanzu a nan. Zaka ga irin bikin bidiyoyi da muke gani a lokacin maulidi, zaka ga na wannan shekaran, idan ka ga na wani shekara sai ka ga wani sabon al'amari wanda da can babu shi. Don haka haka biɗa ke ƙaruwa. Wa huwa ma yaf'alunahu min al-lahwi, da irin wannan abin da suke na wasanni, yake cewa wal la'ibi, na wargi da wasanni, wajtima'ir rijali wan nisa, da haɗuwan maza da mata da ake yi, warraqsi, da ainihin rawa, wal ghina, da kiɗe-kiɗe, wa ghairi zalika, da wannan haka. Duka malam ya kira shi a cikin sunan biɗa. Abun mamaki, zaka samu masu irin wa'innan al'adu suna danganta kansu zuwa ga Sheikh Usman Dan Fodiyo. Gashi kuma yana daga cikin abin da Sheikh Usman Dan Fodiyo ya yaka. Yake cewa duka irin wa'innan bukukuwan da ake a zuwa haɗu, wani wasanni, rawa, ainihin wato kiɗa, malam yake cewa duka wa'innan biɗa ce, kuma ya kira shi a baya muharrama, wanda take haramun ne. Na'am. Wal ghina, da kiɗa. Al ghina kiɗa, kiɗa haramun ne a musulunci, kamar yadda muka ambata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, yake cewa la yakunanna min ummati aqwamun, yake cewa yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Yake cewa da sannu za a samu a cikin al'ummata wanda za su zo mutanen da suke halalta alhira, shine farjin mata, ma'ana zina, wal harir, da tufafin alhariri suna halatta shi ga maza, wal khamra, suna halatta giya, wal ma'azif, da ainihin kayan kiɗe-kiɗe, shine ma'azif. Manzo Allah ce za a samu a cikin al'umma wanda suke halatta haka. Da haka yanzu idan ka samu yan bidiya suna halatta kiɗa, ba bakon abu ba ne, manzon Allah ya muna ishara zuwa gare su. Maluma suka ce in aka ce za su halatta, su ne za su halatta, kenan shari'a shi yayi ne, shari'a ya haramta. Idan kana karanta, ka karanta faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa faɗin Allah da yake cewa daga cikin mutane zaka samu waɗanda suke siyan lahwal hadith domin su batar da mutane daga tafarkin Allah. Yake cewa wallahi na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, na rantse da Allah. Yayi rantsuwa sau uku, yake cewa wallahi kiɗa ake nufi. Yana nan a cikin littattafan tafsirai sun ambata. Haka nan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika,
Ka fisgi wanda zaka iya fisga, ka janyo wanda zaka janyo da muryanka. Yake cewa muryan shaidan shine al-ghina. Haka maluma suka fassara, suka ce ana nufin kiɗe-kiɗe shine ainihin mai abin. Wannan a fili yake, yana cikin littattafan tafsiri, ba yau aka rubuta su ba, littattafan tafsiri da aka yi shi tun a ƙarni na ainihin baya can. Na'am. Ba mu samu lokaci ya zo? Ko mu samu wurin tsaya mu je gaba. Lokaci ya yi? To afwan, bara mu samu ɗan wurin tsaya mu kai ƙarshen wannan abin nan. Na'am. Yake cewa wa ghairi zalika, da wani haka, min dalalatihim, daga cikin batansu, bata-batansu, ya kira shi da suna dalala, bata ce, wa isyanihim, da sabansu da suke yi, wa talaqubi shaytani bihim, da yadda shaydan ke wasa da su. Duka wannan malam ya kira irin wannan kiɗa da rawan da cakuɗon maza da mata da suna bata, sabo, wasa ne da shaidan yake yi da mutane. Wa kullu dhalika haramun. Malam yake cewa dukkanin haka haramun ne bil kitabi, da alqur'ani, was sunna, da hadisan manzon Allah, wal ijma, da ijma'in maluma. Yake cewa wala yajuzu li ahadin min al muslimina, baya halatta ga wani cikin musulmai, an yahdura fi dhalika al mawdi', wani mutum musulmi ya halarci wannan wurin da ake irin wa'annan. Sai ya ce al-mal'un, wannan tsinannen wurin. Yake cewa wa in kana abuhu yaf'alu, ko da kuma mahaifin mutum yana aikata haka, yaf'alu dhalika, aw sihruhu, ko sirikin mutum yana aikata haka, aw shaykhuhu, ko malaminsa, li'anna kulla ma yaf'alu dhalika, kullu man yaf'alu dhalika fasiqun ijma'an, domin duk wanda yake aikata wannan fasiki ne tare da ijma'in maluma. Malam yana faɗin wannan kai shi tsaye. Wayannan mazhaban da muke da shi guda hudun da wallahi duka sun yi ittifaki akan haramcin kiɗa da waƙewa da rawa, sun yi ittifaki akai. Akwai littafin Imam Al-Qurtubi da ya rubuta akan haka. Na'am. Yake cewa wa kadhalika kullu man yahduru fihi fasiqun, yake cewa haka nan ma wanda ya je tarayya da su a irin wannan shi ma zama fasiki. Wala yajuzu li ahadin min almuslimina, baya halatta ga wani cikin musulmai, an ya'dana li zawjatihi, yayi izini wa matarsa, aw waladihi, ko wa ɗansa, aw abdihi, ko bawansa, aw kulli man kana fi hukmihi, ko wanda yake ƙarƙashin sa, an yahdura fi dhalika almawdi' almal'un, ya halarci wannan wuri wanda yake la'antacce. Yake cewa wa man adina lahum, duk wanda ya musu izini da su je, to ya sani faqad asallaha, haƙiƙa ya saba ma Allah, wa rasulahu, kuma ya saba wa manzon Allah, saboda na ambaci ayan Qur'ani da hadisan manzon Allah da yake nuna haramcin haka. Wa man kana fi baladin wa ahluha yaf'aluna bi hadha al-isyan, idan ko mutum ya zamo a cikin ɗan garin da mutanen garin suna aikata haka, yake cewa bi hadha al-isyan, da irin wannan aiki na sako, to wajaba alayhi an yanhahu, ya zama wajibi akan shi ya musu hani. Yake cewa an zalika, gabarin haka, in qadira alaihi, idan yana da iko ya musu hani akan wannan. Wa in lam yaqdir, in ko ba shi da iko ya hana su, to wajaba alaihi an yartahila. Malam ma ya ce ya zama wajibi a gare shi ya tattara ya ba su a wannan garin. Yake cewa ila mawdi'in akhar, zuwa wani wuri na daban. Yake cewa laysa fihi, wanda babu irin wa'annan ayyuka na sako din. Yake cewa wa in lam yakun dhalika, in ko hakan bai samu ba, li umumi hadha al-isyan, yake cewa saboda gamewan wannan laifin, fi jami'i hadhihi al-buldan, a cikin dukkanin wa'annan garuruwan, aw mashaqqa, ko saboda tsanani. Ma'ana malam yake cewa idan hakan bai zai samu ba, saboda in ka bar Kurgui ka je Kwala, nan ma gidan ne, in ka je Namu, nan ma gidan ne. Yake cewa ko kuma zai yi ma mutum tsanani, bai zai iya bari ba. Yake cewa tanaluhu, saboda wani mushaqqa, tsanani wadda tanaluhu za ta same shi, mimma huwa a'zam, wanda ya fi ainihin wato ƙoƙarin da yake yi na kawo gyara cikin addinin sa, min zalika, malam yake cewa falyalzim baitahu, to mutum ya lazimce gidansa. Na'am, kada ya fita ya tarayya ko cuɗanya da su, wala ya haduru, kada ya halarta, wa huwa, shi kansa, wa ahluhu, da iyalansa, ma'ahum, tare da su, fi mawdi'i isyanihim, a wurin da suke wannan aiki na saƙon nasu. Yake cewa wala muhim, da warginsu, wala yusallimu alaihim fi hali isyanihim. Malam yake cewa ma a irin wannan halin kada ya yi musu sallama, wala Wala yu'inuhum, kuma kada ya taimake su akan irin wannan aikin. Walau bi luqmatin, ko da da loma ɗaya ne na abinci ya girka ya bayar a kai wannan wurin. Aw li shurbatin, ko wani abin sha, shurbati ma'in, ko wani kwankwaɗar ruwa, kurɓin ruwa, aulan wa fi'ilan, ta hanyar magana ko zance, kada ya taimaka musu. Wala yut'imu duyufahum, haka nan bai zai ciyar da bakin su ba, wayanda suka bar garuruwan suka zo bakunta domin irin wayannan nau'in ayyukan saƙon. Malam yake cewa ma kada ka ciyar da bakin su. Yake cewa bi ta'amin, da wani nau'i na abinci, wala ma'in, ko ruwa, li'annahum fasiquna, domin fasikai ne. Wa kullu man ja'a ilayhim, da dukkan wanda ya zo musu, min baladin, daga wani gari, aw ghairihi, ko waninsa, yake cewa li yu'inahum, dan ya taimake su. Fa huwa asil lillahi, shi ma mai sako ne ga Allah, wa rasulihi. Wanda suke da littafin za su ga an sa wa rasuluhu, ba daidai ba ne, kasara ne, wa rasulihi, asin lillahi wa rasulihi. Na'am, yake cewa wa yuktabu lahu, wa yuktabu ne ba wa yaktubu ba, wa yuktabu lahu dhunubu, za a rubuta mai laifuffuka, laifi akan haka, bi kulli khatwatin, da kowane tako ɗaya da yi, ya khuwa, wanda zai taka, ilaihim, zuwa gare su, zahiban, yana mai tafiya, wa raji'an, da lokacin da yake dawowa. Wala yu'inuhum bi shay'in, kada ya taimaka musu da wani abu, li'anna dhalika ta'awunun 'ala al-ithmi, domin haka taimako ne akan laifi, wal udwan, da kuma ainihin yada adawa ko barna, wa huwa haramun, kuma hakan barna ne, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ta'awanu 'ala al-birri wat taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya kan aiki na da'a, amma kada ku yi taimakekeniya kan aiki na sabo. Iyaka kila wala Allah abin da zai zamo akwai kila faɗaɗa magana a kai shine ɓangaren abin da ya shafi sallama. Maluma sun tabbatar da cewa ainihin idan mutum yana aikin sabo, dangane da yi masa sallama, idan ya zama cewa rashin yi masa sallama ɗin zai haifar da gyara, to da ikon Allah kana iya jan bakinka, ba za ka mai sallama ba a lokacin da yake wurin wannan saƙon, ka ja bakinka ka wuce. Amma idan rashin sallaman ka ba zai kawo sauyin komai ba, kila ma sai dai daɗa rincaɓar da al'amari, to za ka yi musu sallama, domin wanda yake aikata sako ba ya fita daga musulunci ba ne. Sa'annan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqul muslimi alal muslimi sittun, haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida. Na farko manzon Allah ce idan laqaitahu fasallim alaihi, in ka haɗu da shi kai masa sallama. Shi ko aikin sako babu wanda ya kuɓuta daga ciki, daga aikin sako. Dan haka in dai ya rashin yi masa sallama din zai haifar da gyara, to da ikon Allah sai ka ƙi masa sallama. Amma in bai zai kawo canji ba, kila ma ya daɗa lalata al'amura, to za ka yi masa sallama. Kamar yadda wa'annan al-thalathatu alladhina khulifu, mutanen da suka ƙi tafiya yaƙin Tabuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance su, ya hana ma a yi musu magana, ya hana a yi musu magana saboda me? Su yin hakan zai kawo musu gyara. Amma akwai wasu wanda suke al-mu'allafatu qulubuhum, wanda suke manzon Allah ma har kyaututtuka kila ake ba su. Na'am, ya tabbata ana ba su tare da cewa ba mu'minai ba ne, ba ma musulmai ba ne, amma saboda me? Su ana ƙoƙarin jawo me zukatansu ne zuwa ga musulunci. Don haka akwai wanda kila in ka mai sallaman ma zai ji kunya, kila ya bar wurin, to yi masa sallaman kuma shine maslaha a nan. Na'am, wallahu ta'ala alam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wannan littafin Sheikh Usman ne dan Fodiyo muke karantawa, ba littafin wani malami daga cikin maluman izala ba. Littafin Sheikhul abin nan Sheikhul Islam Al-Mujaddid Dan Fodiyo.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Babu wani abin da muka faɗa namu na ƙashin kanmu, duka maganar Sheikh Usman ne dan Fodiyo. Don haka in mun yarda da ayyuka da cewa Sheikh Usman mujaddadi ne, kuma muka yarda da iliminsa, abin da ya zo da shi, to da wanda yake ɗan izala da wanda yake ba ɗan izala ba, ga karantarwar Sheikh Usman dan Fodiyo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yin biyayya ko aiki da abin da ya faɗa cikin abin da ya daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.